Matashiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce jihohi 11 na ƙasar nan na fuskantar barazanar ambaliyar ruwan sama bayan samun ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da za a yi. Gwamnatin jihar Ebonyi ta bayar da umarnin rufe dukkan tashoshin mota da aka buɗe ba tare da izini ba da wuraren yin lodi da ke Abakaliki, babban birnin jihar. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe, wato hukumar karɓar haraji ta ƙasa, ta musanta rahoton cewa sai da lambar shaida ta TIN za a buɗe asusun banki a ƙasar. Yayin da ƙungiyar Serap ta buƙaci hukumar INEC ta ƙasa da ta gurfanar da 'yan siyasa da suka fara yaƙin neman zaɓe kafin doka ta wato ta sahale musu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau na Lahadi 21 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Satumbar shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta yi gargaɗin cewa jihohi 11 na iya samun ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, wanda zai iya haifar da ambaliya tsakanin yau Lahadi zuwa Alhamis. A wata sanarwar gargaɗin ambaliyar ruwa da ma'aikatar muhalli ta tarayya ta fitar, ta ce jihohi da wuraren da abin ya shafa sun haɗar da Ganye da Natubi a jihar Adamawa, Abinsi wato Ayo, Gogo, Itu, Makurdi, Idoma da kuma Appiam a jihar Benue, yayin da Agima, Rukubi, Odobo a jihar Nasarawa. A jihar Taraba kuwa lamarin zai shafi Beli, Sati, Donga a wato Donga da Umu Boma, Umukwata, Abara, Aforika a jihar Delta, sai Rijau a jihar Niger. Sauran su ne Riba a jihar Kebbi da Gwarzo Ƙaraye a jihar Kano, sai jihar Katsina na da Jibiya, jihar Sokoto na da Makera, sai jihar Zamfara kuma na da Ƙauran Namoda, Shinkafi, Maradun, Gusau, Anka da kuma Bungudu. Sanarwar ta ce ƙaruwar ruwa a kogunan Kongola, kogin Benue da kogin Niger na haifar da ƙarin haɗari, inda ake wato inda ta yi gargaɗin cewa al'ummomin da ke kusa da guraren na fuskantar barazanar ambaliyar ruwa. Ma'aikatar ta shawarci al'ummomin da ke da filaye a kusa da kogin Kongola har zuwa Numan da kuma al'ummomin da ke kusa da filayen kogin Benue da kogin Niger har zuwa Lokoja da su gaggawar kaucewa yankunan. Ma'aikatar ta kuma buƙaci gwamnatocin jihohi da sauran hukumomi da su ɗauki mataki cikin gaggawa tare da ɗaukar matakin gaggawa don daƙile barazanar. Gwamnatin jihar Ebonyi ta bayar da umarnin kulle dukkan tashoshin mota da aka buɗe ba tare da izini ba, wuraren yin lodi da ke gefen hanya a Abakaliki, babban birnin jihar. Wuraren dai sun haɗar da Old Ojo wato Ogoja Road by Ebonyi Hotel Runabout da Old Ogoja by Fidelity Bank da Iza Road by Omusi Park da Abakaliki da dai sauransu. Kwamishinan Raya Babban Birnin jihar, Chief Sunday Elechi Inyima, ne ya sanar da umarnin bayan kammala ziyarar haɗin gwiwa tare da tawagar da ta ƙunshi jami'an ma'aikatar sufuri da ayyuka na musamman da ta muhalli da bunƙasa kasuwanci da wuraren shaƙatawa da kuma tsaron cikin gida. Ya ce yin amfani da wuraren da ba a bayar da izini ba don yin lodi da ajiye motoci da direbobin 'yan kasuwa ke yi ba abu ne da za a amince da shi ba, yana mai cewa hakan yana haifar da cunkoson ababen hawa Tare da jefa masu amfani da tituna a cikin haɗari da kuma ɓata gari. Gwamnatin ta kuma umarci dukkan waɗanda abin ya shafa da su fice daga haramtattun wuraren, sannan su koma wuraren shaƙatawa da gwamnati ta amince da su, waɗanda suka haɗa da Izogo Ibiyam Park da Kirim Nko Isheke Park, kafin ranar 15 ga watan nan na Satumba. Inyima ya yi gargaɗin cewa za a ɗaure waɗanda ba su bi ƙa'ida ba tare da biyan tarar ₦100,000 kafin a sake su. Hukumar karɓar haraji ta ƙasa ta musanta rahotannin cewa sai da lambar shaida ta TIN za a buɗe asusun banki. Hukumar karɓar haraji ta ƙasa FIRS ta musanta jita-jitar da ake yaɗawa daga watan Janairun 2026 duk wani ɗan Najeriya dole sai ya gabatar da lambarsa ta TIN kafin ya iya buɗe ko kuma ci gaba da amfani da asusun banki. Rahotannin da aka wato da suka yaɗu a wasu kafafen yaɗa labarai sun haifar da cece-kuce, inda mutane da dama suka fara fargabar ƙarin cikas a harkokin kuɗi da aka buɗe wato na buɗe asusu. Sai dai a wani rubutu da ta wallafa a ranar Asabar, Arábìnrin Aderonke Atoyebi, mai taimakawa shugaban hukumar a fannin yaɗa labarai ta kafafen sada zumunta, ta bayyana cewa lamarin ba gaskiya ba ne. Ta ce a tattaunawar da aka yi kan sabbin sauye-sauyen haraji, wasu na ɗaukar cewa waɗanda bai da lambar shaida ta haraji ta TIN ba zai iya buɗe asusun banki ba, inda ta ce ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a cikin lamarin. Tsarin harajin Najeriya ya daɗe wato ya haɗe wato ta ce a haɗe yake kai tsaye da sauran manyan rajistoci na ƙasa kamar lambar katin ɗan ƙasa ta na INN wato NIN da kuma shaidar CAC. Don haka duk wanda ya cancanci ana wato ya cancanta ana gane shi kai tsaye. Ta ƙara da cewa ba wani sabon sharaɗi aka ɗora wa 'yan ƙasa ba. Game da haɗin gwiwa da NIMC, ta bayyana cewa da zarar mutane wato mutum ya bayar da lambarsa ta NIN ɗinsa wajen buɗe asusun banki ko yin wato KYC, tsarin da aka samar zai haɗa bayanan haraji kai tsaye ba tare da buƙatar wani ɗan ƙasa ya nemi TIN da kansa ba. Haka kuma ta ce kamfanoni su ma ana haɗa musu TIN kai tsaye daga rijistar su ta CAC. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Makarantar Raudatu Nurul Huda Littafizul Qur'an wa Dalailil Khairat na daga cikin jerin miliyoyin al'ummar musulmi da suka gudanar da bikin takuta na tunawa da ranar sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dubban al'ummar musulmi ne dai suka fito domin nuna murna da farin cikin su a yayin bikin na bana. Umma Salama Murtala Muhammad na ɗauke da rahoton.
Makarantar Raudatun Nurul Huda Littafizul Qur'an wadda La'ilul Khairat Kurnar Asabi ta shiga jerin dabban al'ummar musulmi da suka gudanar da biki na zagayen Takutaha ta tunawa da ranar sunan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shugaban makarantar Gwani Muhammad Sa'adani Sani Umar Ɗan Ringim ya mika godiyarsa ga Allah ga zagayowar ranar. Shugaban, wanda ya jagoranci tawagar makarantar a yayin zagayen, ya bayyana cewa bikin na bana ya kasance na musamman duba da cewa a bana ne shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shiga shekaru 1500 da haihuwa.
Muna gode wa Allah da wannan rana da Allah ya maimaita mana ya kawo mu ranar tunawa da zagayowar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman wannan shekara da ta zo da tarin sirrika mai yawa. Shekara Annabi sallallahu alaihi wasallama da zuwansa na haihuwa duniya 1500. To ita kuwa wannan shekara kaga ƙarni ne cikin ƙarni. Ƙarni Allah ya nuna mana, to muna roƙon Allah ya maimaita mana, ya maimaita mana, ƙara maimaita mana. ‘Yan uwa.
Gwani Sa'adanu ya mika godiya ga malaman makarantar da sauran al'umma bisa gudunmawar da suka bayar a kowace shekara.
Kowa Allah ya masa tukuici da ziyarar Annabi kafin sati ya kewayo in Allah ya mana, to kowa Allah ya sa shekara ba ta zo ba a shekarar nan ya umara kuma ya haji, a ƙara umara ya haji, kuma an yi ba za ta yanke ba. Matasan wannan makaranta da suke hidima, su ƙoƙarinsu ba abin da za a ce sai dai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna bara a gare shi ya kalla kuma ya gaya wa Allah, manzon Allah ya yaba mana. Allah ya saka wa kowa da alhairi.
Wasu daga cikin malaman makarantar sun nuna farin cikinsu a kai.
Ina ƙara gode wa Allah da na tsinci kaina a cikin wannan matafiya wadda muke fitowa muke bayyana ƙaunanmu da farin ciki da murna ga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Haka muna fata, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu da zuri'anmu a cikin wannan tafiya ta ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu tabbas a imani, ya ba mu tabbas a ƙaunar ma'aikin Allah.
A gaskiya ina matuƙar farin ciki sosai da sosai da murnar zagayowar wannan wata mai albarka da wannan rana mai albarka ta farin ciki da watan da aka haifi shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Ina mai matuƙar farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana ta Takutaha, ranar farin cikinmu, ranar da babu kamarta a wajenmu mu dai.
Kuma wannan rana ce da muke fitowa mu nuna murna da farin ciki samuwar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana Alƙur'ani cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Falalar Allah, kace zaka iya sa Alƙur'ani falalar Allah, manzo Allah falalar Allah ne, wa bi rahmatihi kuma manzo Allah falalar Allah ne. To da wannan ake nuna farin ciki.
Saboda ba mu da wanda ya fi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi ne gatanmu, shi ne cinmu, shi ne shanmu, shi ne suturanmu. Haka muka taso iyaye da kakanni da kakannin kakanni. Saboda haƙiƙanin gaskiya ita soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ka gaje shi.
Gaskiya farin ciki da zan nuna a wannan tafiya ba ta misaltuwa. Kamar mu da muka taho tun daga Lagos muka zo gurin wannan yan uwa domin mu taya su zo mu farin cikin nan na Takuta. Gaskiya muna farin ciki sosai. Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi, kowa Allah ya bashi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A yayin bikin na Takutaha na bana, biliyoyin al'umma maza da mata ne suka fito don yin murna da farin ciki na bikin tare da gudanar da hawa kala daban-daban a murnar bikin. Bikin na Takutaha wanda ake gudanar da shi a dukkan ranar 19 ga watan Rabiul Awwal ɗin kowace shekara. A bana an gudanar da bikin ne a ranar Asabar 20 ga watan na Rabiul Awwal na shekarar 1447 a lungu da saƙo na cikin ƙwaryar birnin Kano. Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.
To madalla, an gaishe da Ummu Salama Murtala Muhammad. Ƙungiyar Serap ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta tantance tare da gurfanar da 'yan siyasa da jam'iyyun siyasa da suka fara yaƙin neman zaɓe gabanin lokacin yaƙin neman zaɓe da doka ta amince a ƙasar. A cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 13 ga watan Satumban nan, Kuma ta aikewa da shugaban hukumar ta INEC Farfesa Mahmud Yakubu. Ƙungiyar ta yi gargaɗi cewa za ta ɗauki matakin shari'a idan har hukumar ta INEC ta gaza ɗaukar mataki cikin kwanaki 7. Sanarwar wadda mai magana da yawun wato ƙungiyar Kolawole Oluwadare ya fitar a yau Lahadi, Serap ta bayyana yaƙin neman zaɓen da wuri a matsayin wanda ya saɓa kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma illa ga cigaban tattalin arzikin Najeriya da mulkin ƙasar. A dai baya-bayan nan ne INEC ta bayyana damuwarta game da fara yaƙin neman zaɓe da wuri, inda ta yi nuni da cewa suna kawo cikas wajen bin diddigin kuɗaɗen yaƙin neman zaɓen. Sai dai hukumar ta ce ba ta da hurumi. Ta ce ba ta da hurumi a kai, matakin da Serap ta ƙalubalanta. Serap ta buƙaci shugaban na INEC da ya bayyana 'yan siyasa da jam'iyyun da suka saɓa kundin tsarin mulki da tanadin doka da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa wanda suka haramta yaƙin neman zaɓe da wuri da kuma tabbatar da gurfanar da su a kotu da masu ɗaukar nauyinsu. Serap ta kuma nemi da INEC ta dinga sanya idanu sosai kan jam'iyyun siyasa da ke karya dokokin tsarin mulki wanda suka haramta yaƙin neman zaɓe da wuri da samar da ƙwararan tsare-tsaren da za su tafiyar da harkokin jam'iyyu da 'yan siyasa dangane da yaƙin neman zaɓe da wuri a ƙasar. Ƙungiyar ta jaddada cewa INEC ba ta da hurumi, wato tana da hurumi a tsarin mulki da doka na ta hukunta laifin zaɓe da suka haɗa da yaƙin neman zaɓe da wuri wanda ya saɓa wa sashi na 94 ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya. Bayan wata guda da rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta ceto wasu yara 14 da aka yi garkuwa da su zuwa jihar Anambra. A kuma ceto wasu yara biyar da aka sace daga jihar Borno a ƙaramar hukumar Mubi ta wato da kuma jihar aka kasa jihar Adamawa. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Suleiman Nguroje ya fitar a Lahadin nan, ya ce an sace yaran ne daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno, inda aka kai su jihar ta Adamawa. Sanarwar ta ce nasarar ta samu ne a jiya Asabar 13 ga watan nan na Satumba a lokacin da aka ga yaran na gararan ba a kan titi. Sanarwar ta ce yaran da aka ceto sun haɗa da Adamu Musa mai shekaru 16, Suleiman Idris mai shekaru 10, Suleiman Muhammad mai shekaru 11, Dauda Yahaya mai shekaru 11 da kuma Muhammad Alhassan mai shekaru 11. Dukkansu mazauna garin Gwange ne a Maiduguri a jihar ta Borno. Sanarwar ta bayyana cewa bincike ya nuna cewa wani Alinga Suleiman na sabon layin Gwange a Maiduguri shine ya tafi da waɗanda abin ya shafa daga Maiduguri ba bisa ƙa'ida ba. Nguroje ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin kama wanda ake zargi tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran daren kenan da kanan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wacce ta taimaka wajen ganin labaran ya zo gare ku Salma Murtala Muhammad, sai inda na karanto Khadija Ahmad har nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.